Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Kibla FM. Alhamdulillah. Gabanin mu ci gaba kuma, website na Kibla FM shine www.kiblafm.com. Ku log on kan wannan site, akwai shirye-shirye mu kala-kala ko kuma nambobi mu da ake ɗauka ai kiran mu. In mutum kana da wani contribution lokacin da ake shirin aka ba da dama, za ka kira, an baka dama ka faɗa magana ɗaya ko biyu. Bawan Allah da ke tare da mu a wannan lokaci, kuna kallon shi kan screens, wasu wanda kuke saurara kuma kan radio equipment za ku ji muryan shi. Sunan shi a Sheikh Tahir Umar Suleiman. Wannan bawan Allah malami ne, yana research, yana bibiya wato tattaunawa da yake ya gano musulunci na tarihi ne, yana karance-karancen shi, Alkur'ani ne, yana karance-karancen shi. Ya bibiya tattaunawa da aka yi kan Kibla FM, ya saurara wani ɓangaren da aka zo aka yi wani magana cewa kaman sahabbai manzan Allah sun samu wani engagement ko wani encounter tsakanin su da Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wani rana ne wai manzan Allah ya ce Sayyidina Umar ya doko abu a yi rubutu. Shi Sayyidina Umar ya ce bai yadda, bai kara ba manzan Allah wannan abin nan. Wannan lokaci wasu suka ce wai domin abin da ya sa Umar ya haka nan, domin wato akwai wani malami daga Kaduna ya ce wai manzo Allah ya shiga cikin tsananin ciwo har ya kai tabin ƙwaƙwalwa. To wannan Umar kuma shi shaitani bai yashi, she shi ya gane, ya ce ma malam, ya gaya mutanen ku dakatar da manzo Allah, kar a fashi wannan takardar ya wani rubutu kai. To she malamin guda gudan kuma ya ce kaman abin da manzo Allah ya ce a yin nan, shaitani ne kawo wannan ra'ayin nan, domin da abin nan ya rushe wato Alkur'ani. To nan wasu suka ce malamin nan sun yi hushi da shi domin yana nufin cewa kaman shaitani shi ya yi dabara yar ya shige ma'aiki, ya fura mishi maganan banza wanda yake bai da kirki ma addinin musulunci, harshe ma'aiki zo fada. Suka ce wai har anadi kasa wannan abin bai yiwa, shaitani ya yi guntu ya kama manzon Allah wani shawaran da yake bai na alkhairi ga musulunci. Amma she malamin ya ce wannan shaitani ne ya kasa Umar, shi sa Umar shi ya gane. To wasu suka ce kamar wai wannan wurin ga wai Umar ya kuskure da ma'aiki ya ce kawo abin rubutun, takardan da penin nan, wai nashi ne order manzon Allah ya bashi, she je doko ya kawo ya aje ma ma'aiki, ma'aiki gashi nan. Abin da ma'aiki zai yi duka, wai su zo na baya su bari ya yi abinci, shine ba annabin nan. Shi ne ba annabi, wasu aka kawo aka ba addini kawo, shi yasa abin da zai yi ba wanda ya kamata ya tafiya wurin. Suka ce wa Umar ya yi babban kuskure. To waɗanda suka yi wannan maganan nan, sai wasu suka ce wai suna buge bayan Umar domin suna cikin Shi'a, shi yasa suke yi haka nan. Amma in dai haka nan ne, wai ai wani lokaci kuma an taba samun wani wato sulhun da ake so a yi tsakanin musulmai da kafuran Makka lokacin Hudaibiya kenan. Suka ce wai wannan lokacin kuma Sayyidina Ali, manzo Allah ya ce mishi kaman ya share kaliman Rasulullah cikin takardan sulhun nan, domin kafuran Makka sun nema ya nan ba yi ba, wai ba su yarda su sulhu, don ba su sun san manzo Allah sunan shi Muhammad, ba su so wani zo kara wai wani Rasulullah. Wasu su kuma daga Makka kuma suna da wasu lakanin da suke kiran shi, amma ba su so wani shanin Rasulullah cikin abin da she wai she ce ma Sayyidina Ali share abin da. In ji wannan mutane suka ce wai Sayyidina Ali kuma she kiya bai share ba. Suka ce wai in dai suna batu Umar ya kuskure, Umar ya kuskure, to wannan kuskuren nan su kama da Sayyidina Ali kuma wannan kuskure. In da suka kama da Sayyidina Ali, sai a zo a yi karatu a duba ma'anan rashin yin abin da ba su yin nan ba, wai akwai ma'ana. Wai Sayyidina Umar da bai yi abin nan ba yana da dalili, kuma dalilin shi kuma sahabbai sun karɓi wannan dalili, yana da kyau ma musulunci. Kamar yadda malamin ya faɗa, wai da za a kifar da Alkur'ani ne. Amma iyalin manzon Allah, wato baban shi ƙarami ko babba, Ibn Abbas, wai shi lokacin na sha'anin mulki da me shi sarauta, shi yasa shi Umar kuma addini ne, shi yasa idon shi ya ja kan wannan sha'anin nan. To wannan bawan Allah ya fahimci wannan karatu sosai, kuma ya ce wai bai yiwa ya yi shuru, dole ne abin da yake ya karanta kuma ya gan cikin littattafan na shi kuma Ya fada mutane su fahimci part of wannan history ga wanda yake sensitive history ne. Kuma Kibla FM kun san mu da zuwa shiri, muna kawo muku shiri mai suna wato critical history. History ne da yake yana da very critical. Wani jin shi kuma sai ka zauna da kyau, wani lokaci ya maka daɗi, wani lokaci kuma ka ji daci jikinka. Amma tarihi ne, dole a ji tarihin nan, a fahimci tarihin nan. Sheikh Tahir Omar Suleiman, muna maka a sallama na musulunci, na ce maka salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Sheikh Tahir, fata kai da iyali kuna lafiya?
Alhamdulillah, lafiyan mu kalau.
Alhamdulillah, mu kuma muna lafiya. Ban kara wani magana kuma akan wannan maganan ga, domin gobe za a yi cikakken shirin nan, amma wannan lokaci ina son ka ɗauki minti 10 kai muna wani magana kaɗan, ya so gobe in an buga ƙarfe 8 agogo na Nigeria on Kibla FM za a yi wannan shiri, shi zai kama kuma 7 p.m. GMT. Until then, Sheikh, bismillah, kai muna magana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الخلق وأعز المرسلين، البشير النذير، السراج المنير، الطهر الطاهر، الدر الفاخر، العلم الظاهر، المحمود الأحمد، العبد المؤيد، الرسول المسدد، المصطفى الأمجد الذي سمي في السماء بأحمد وفي الأرضين بأبي القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين وأصحابه المنتجبين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A gurguje, lallai na saurari wasu jawabai daga wasu malamai kuma daga ɓangarori mabambanta. A da waɗanda suke faɗan
Na'am. Bismillah, Sheikh. Sheikh ya samu wani break. Ya stabilize, ya ci gaba da bayani on Zuna on Kibla FM. Kuma wani light snack kuma muke enjoy on the sideline. Sheikh ya stabilize network na yanzu na ya karkare magana. Na'am, alama na nuna cewa yana nan tare da mu, amma za mu yi ƙoƙari mun sake shigowa da shi ya ci gaba ya yi bayani. Don magana ne na jan ido, kuma ya kamata kofan Kibla FM kuma yana na abude. Aha, yana na abude. Duk wanda ka ce kaman kana da wani, kai kuma scholar ne, kana da wani viewpoint, kofan nan na abude, za ka kawo ka zo, an baka dama. Sheikh, bismillah, ka ci gaba da bayani. Na'am.
A da muna jin waɗannan maganganun suna fitowa ne daga bakin waɗanda ake kira salafiya ko izala ko wahabiya. Amma abun haushi, abin takaici, yanzu ana tsintan irin waɗannan maganganu daga bakin waɗanda suke nasabta kansu da sufanci. Wasu daga cikinsu suna fitowa suna cewa idan an ce Khalifa Umar ya yi kuskure lokacin da ya hana a ba wa manzon Allah ya yi wannan rubutu, to ai shi ma Imam Ali ya yi kuskure saboda an ce ya goge Rasulullah ya ƙi gogewa. Saboda haka ne muke so mu tabbatar wa mutane cewa da farko dai da gaske ne Imam Ali ya ƙi gogewa, amma ba da gaske ba ne cewa manzon Allah ne ya ce masa ya goge. Wanda ya ce ma Imam Ali ya goge shine Suhail Ibn Umar, wannan kafirin. Ya ce Imam Ali ya goge, Imam Ali ya ce ba zan goge ba. Sai manzan Allah ya ce ina ne, sai aka nuna masa, sai manzan Allah ya goge. Sannan in mun kaddara ma cewa da gaske Imam Ali alaihi salam ya ƙi gogewa ɗin, duk da hatta a wasu ruwayoyi nasu ba cewa ya yi ba zan goge ba, a wasu ruwayoyin cewa aka yi ya ce ba ni ne wanda zai goge ba. Kaga it means kenan ya san manzan Allah a matsayin shi na manzan Allah shine kaɗai zai iya gogewa na Rasulullah ne, ba waninsa ba. Abin mamaki, abin takaici, mutumin da suke ganin shine khalifansu na huɗu, wato Imam Ali alaihi salam. Amma sai suna nuna cewa idan an ce khalifan mu na biyu yayi kuskure, to na huɗu ma yayi kuskure. Kenan menene suka yi?
Gara mu yadda mu muka ɗauki Umar, ba haka kuka ɗauki Aliyu ba. Mu ba mu ɗauki Umar a matsayin khalifan manzan Allah na biyu ba. Ku kuwa kun ɗauki Imam Ali a matsayin khalifan manzan Allah na huɗu. To, sai kuka ce idan an ce khalifan ku na biyu ya yi laifi ko ya yi kuskure, to ai na huɗu ma ya yi. Me kenan mutum ya yi? To mu mun ɗauki khalifa na biyu a matsayin wanda ba ma'asumi ba, duk da kuma kuna cewa kun sani ba ma'asumi ba ne. Amma yadda ake samun matsala da ku shine in aka yi ƙoƙarin nuna muku wurin da ya yi kuskure, tunda kun ce kun yarda ba ma'asumi zai iya kuskure, to kenan ya kamata in aka nuna muku wurin da ya yi kuskure ya tabbata kuskure ne, ku ce lallai nan wurin kuskure ne. Amma sai ku fara wanke shi, sai ya zama wato bakin ku ne ke cewa shi ba ma'asumi ba, amma a aikace kun ɗauka khalifa na biyu a matsayin ma'asumi ne. To wannan shine kuskuren. Kuma ɗaukansa ma'asumi ne ma ya sa kuke ƙoƙarin ku ce shi yana da gaskiya a wannan wurin. Wasu ku su ce yana da gaskiya ya mafi manzan Allah, kamar yadda Dr. Gumi ya ce. Wasu kun kuma sai su ce a'a, yana da gaskiya Umar ɗin, kuma manzan Allah ma yana da gaskiya wai. Da wanda ya ce a kawo yana da gaskiya, wanda ya ce kar a kawo shi ma yana da gaskiya, wadda wannan ya saba ma hankali. Saboda haka mu a wurinmu, kamar yadda kuka ce ba ma'asumi ba ne, yana iya kuskure. To mu ma haka muka ɗauka. Umar ba ma'asumi ba ne, yana iya kuskure, kuma daga cikin kusakuran da ya yi akwai wannan wurin. Kuma ba mu ne kaɗai muke da wannan tunanin ba. A har sahabbai wasu daga ciki suna ganin wannan kuskure ne, wannan musiba ce. Har shi manzan Allah kansa ya tsawatar musu, ya nuna cewa kuskure suka yi, har ya ce ku tashi ku bani wuri. Bai kamata kuna jayayya a gabana ba. To ƙarshe sai ya zamo cewa ba wai a gabansa ba kawai, da shi ake jayayya. Yana ce a kawo, ana cewa a zafin ciwo ne ya dame shi. Insha Allahu gobe za mu kawo bayanai dalla-dalla, kai har da maganan da Ibnu Taymiyya ya yi akan ƙadiyya ɗin, don ya zamo cewa mu ba mun faɗi wani abu ne daga bakinmu ba ko daga ra'ayinmu ba. A'a, duk abin da za mu faɗa abu ne wanda yake rubuce. Don haka idan har kana ganin abin da muka faɗa ɗin ko wani na ganin abin da muka faɗa ba daidai ba ne, to ya sani naƙilul kufri laisa bi kafir. Wanda ya naƙalto kafirci shi ba kafiri ba ne. Saboda haka ko da kafirci ne gobe za mu naƙalto, to daga littattafan ahalin sunna ne wannan kafircin yake. In kuma wani fahimta ne daban wadda bai kai ga kafirci ba, still dai daga cikin littattafan ahalin sunna ne. Don haka gobe ba wani abu daga gare ni wadda zan kawo. Duk abin da na faɗa zan ce ga littafin da na ciro, kuma ga yadda malaman sunna suka fassara abin. Sai ƙarshe mu ba da dama ga wanda yake saurare ya je ya yi tunani, duk abin da ya ga dama ya ɗauka. Mu ba za mu yi hukunci mu wani sahabi ba, amma za mu faɗi abubuwan da suka yi. Sannan kuma in laifi ne faɗan abin da wani sahabi ya yi, to ai wadda suka fara yin laifi su suka rubuta ko? Su ne waɗannan malamai wadda za mu ɗauko daga cikin littafin su mu karanta. Saboda haka ina tabbatar muku da cewa gobe zan yi bayani dalla-dalla don mutane su gane akwai bambanci. Aƙalla na ciro bambance-bambance guda 10 wadda suke tsakanin ƙadiyya ta raziyatu yawmul khamis na cewa maza Allah da ya ce a kawo in rubuta abin da ba za a ɓace ba, da kuma goge Rasulullah. Akwai bambance-bambance guda 10 a taƙaice wadda na ciro, wadda nake so in yi bayani. Inda zan nitsa sosai zan iya samun bambance-bambance zuwa 15 zuwa 20 akan wannan kadiyar da wancan. Amma guda 10 kawai nake ga ya kamata in fito da su in nuna ma duniya. Don yadda wani yake jin yana iya bakin ƙoƙarinsa sai ya kare sahabban manzan Allah. Ba mu ce ka yi laifi ba, amma ka sani ga wasu suma wadda suke iya bakin ƙoƙarinsu, suna ɗaukan dukkan matakan da za su ɗauka na shari'a, su ma sai sun kare iyalan manzan Allah. Wannan laifi da kuskure da ake ɗora musu alhali ba su yi ba, ake nema a nuna kuma sun yi, Cikin yardan Allah sai mun zo mun nuna mu duniya cewa ba haka ba ne. Yadda kake kimanta sahabbai, haka muke kimanta Ahlul Baiti, kai sama da haka ma. Saboda su ne waɗanda manzan Allah ya bar mana nauyaya da su da Alƙur'ani a matsayin in muka yi riko da su, wato da sahabban da mu duka in mun yi riko da su ba za mu ɓace ba har abada a bayan manzan Allah, kamar yadda ya faɗa a cikin hadisi ingantacce, kamar yadda ya zo a cikin littattafan Ahlus Sunna. Saboda haka a taƙaice wannan shine ɗan bayanin da zan yi. Sauran bayanai insha Allahu za su biyo, za su zo a cikin jawabin da gobe za a yi. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam. Gabanin kuma Sheikh ka sallama officially. Sheikh, ka gan maganar malamin nan da ya yi, malamin Izala, ya sunan shi, Dr. Ahmed Gumi.
Dr. Gumi.
Ya ce wai manzan Allah mutum ne. Kakai ƙoƙari ka ce wai wani halitta, mutum ne, kuma mutum na ciwo. Kuma ciwon kuma yakan sanani, wai ci ne ya cause wannan abin nan. To wai menene ku ba ku fahimce ba, kamar in mutum ya shiga cikin tsananin ciwo akwai wani halin da yake yana fitowa jikin mai shi, amma dai ba shi ba ne. Wa irin wannan situation ne Umar shi ya gani, amma wannan ra'ayi na kuma shaidani ya zo da wannan suggestion nan. Amma inda mutane suka ce maganan shi ya faɗi flat, inda ya nuna ya bar maganan mutane suka fahimce kamar shaidan shi ya yi dabara ya shige maki, ya yi ƙoƙari kuma ya tura mishi maganganun da yake ba hakan nan ba ne, har ya shi kuma ya kawo shawarar a yi, sai ga kuma Umar kuma ya kasa. Na'am.
A gurguje, shi wannan malami da ya yi wannan magana abun kunya ne gare shi. Domin in mutum yana karanta ayoyin Alkur'ani, zai ga wuraren da Allah ya yi umarni da mu bi manzan Allah.
Na'am.
Bai ce mu bi shi in lokacin yana da lafiya ba, amma in bai da lafiya, tsananin ciwo, yana cikin tsananin ciwo, kar mu bi shi ba. Allah yana cewa bismillahir rahmanir rahim, ati'ullaha wa ati'ur rasula. Ku yi biyayya ga Allah kuma ku yi biyayya da manzon, ga manzon. Manzon Allah za a mai biyayya ne kawai in yana da lafiya, in yana cikin ciwo kar a masa biyayya, in ya ce a kawo masa abu kar a kawo. A ina Allah ya faɗa haka a cikin Alkur'ani? Allah ya yi magana ne a sake ba ƙaidi, a yi biyayya. A wani wuri ma ya ce, in tuti'uhu tahtadu, in kuka bi shi za ku shirya. Shin wannan biyayyar a koyaushe ne za mu bi shi, ko kuma a'a in bai da lafiya ko ya faɗa abu kar mu bi shi, a nan ayan ba ta amfani? Idan haka ne, a wani tafsiri wa ya fassara masa ayar da haka? Don haka ne muke cewa in ma lallai dai wannan malami bai fahimci addini yadda ya dace ba, in ma kuma a'a wani fahimta na daban ke jansa, ke fisgansa, wadda wannan fahimtar cikin yardan Allah zai bayyana ma duniya cewa wata irin gurguwar fahimta ce wadda suka riga suka ginu a kai. Misali, shi manzan Allah manzan Allah ne, ko Allah ya halicci Umar ko bai halicci Umar ba. Sannan manzan Allah bai ɗamfaru da Umar ya samu ɗaukaka ba, amma Umar ya ɗamfaru da manzan Allah ya samu ɗaukaka. Wai waɗannan sahabban kan menene matsayinsu ne a wurinmu? Ba shi ne cewa sun zauna da annabi ba suka samu daraja? To sai ya zamo wadda ya zauna da annabi har ya fi annabin wani abu. To idan har zai zamo akwai wasu abubuwa da Umar ya fi manzan Allah, me yasa Allah bai turo mana da Khalifa Umar a matsayin annabi ba, tunda ya fi ainihin wadda za a turo ɗin? Saboda haka lalle wannan malami ya yi abubuwan ban mamaki, kuma na ɗauka ‘yan uwansa wadda suke aƙida ɗaya tare za su fito su nuna cewa su ba su gamsu da wannan ra'ayin nasa ba. Amma abun mamaki, abun takaici, sai dai suna ɓaɓatun cewa wai wasu na zagin sahabbai. To alhali shi manzan Allah gashi ana fifita wasu sahabban a kansu. Kai ka ce sahabbai su ne ‘yan gata wadda sun fi manzan Allah gata, sun fi Allah gata, sun fi musulunci gata. Za a zagi Allah, za a zagi annabi, za a zagi musulunci, ka ji ba komi. Amma kana ce sahabi kaza ya aikata kaza, za a fito a ce ka zagi sahabi. Su kuma waɗanda suke zagin su ma Waɗanda suke fitowa su ce an zagi sahabin, su ma suna zagin sahabbai munanan zagi. Kamar yadda yake nan gaba insha Allahu in mun samu lokaci za mu kawo misalai da suke nuna suna munanan zagi da ƙazafi da sharrurruka ga sahabbai, amma kuma su ne still suke komawa suke ce wasu daban suna zagin sahabbai. Saboda haka wannan malami in ma bai fahimci addinin yadda ya dace ba, in ma kuma ya fahimta amma wani ra'ayi da ya ginu a kai, ra'ayin ne ke jansa yana hana shi ainihin faɗan gaskiya, yana hana shi ainihin tabbatar da gaskiya a yadda gaskiya take.
Awesome. Gobe live on Kibla FM in an buga 7 p.m. GMT, agogo na Najeriya kuma ƙarfe 9 na dare, Sheikh Tahir wato Omar Suleiman ya kasance tare da mu, mu shiga deep, kuma zai zo da references. Wai ya cire wasu references, ya kira adadin na shi, na ce wow, suna da yawa. Shi ya ce wai wannan ma gaggawa kenan ya cire wa, amma inda ya samu ya kwanta da hankalin shi ya cire even more. Ya sa gobe na mun ji magana daban-daban, kuma wanda za ka kira ka zo ka miko mishi wani tambaya ko ka zo ka rebut wasu maganganun shi, kar ka kira Kibla FM gaya. Kibla FM ba kira gaya, Kibla FM ba shigowa gaya, Kibla FM ba zuwa gaya. Da kai wannan kaji ciwo. Website mu shine www.kiblafm.com. Until then, Sheikh, muna ce maka assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.